Manzo Allah sallallahu ya yi wasiya ga wani mutum lokacin da yake mishi wa'azi. Kenan wa'azi wasiya ce. Manzo Allah ya mishi wasiya yake cewa ka ribauci ababe guda biyar kafin ababe guda biyar su same ka. Ababe guda biyar waɗanda dama ce a gare ka na kai aiki na gari na ƙwarai, to ka ribance su kafin rashin ababe guda biyar wanda za su kuɓutar ma da wannan ababen guda biyar na dama. Shi ne manzo Allah sama ce ka ribanci shababaka qabla haramika, ka ribanci sarmayintakarka lokacin samartakarka, lokacin ƙarhin jikinka kana sarmayi kafin tsuha ya zo ma. Domin da akwai tsofaffin da dama suna son ayyuka na ƙwarai amma ba sa samun dama saboda rashin lafiya da yanayin jiki na tsuha. To don haka duk wani sarmayi ya yi ƙoƙari rayuwar shi ta samartaka ya ribance ta da ayyuka na gari na ƙwarai tun kafin ta zamto lokacin da ba zai iya yin haka ba. Sannan kuma hallo manzo Allah ya ce wasihatika qabla saqamika, ka ribanci kuma hallo lafiyarka lokacin da kake da lafiya kafin rashin lafiya ya same ka. Dan baka san ba lokacin da rashin lafiya za ta same ka, da akwai rashin lafiya da za ta hana ka ayyuka da dama. To dan haka lokacin da kake da lafiya ka ribance lokacin lafiyarka domin kada rashin lafiya ta same ka kasa yi. Sannan kuma hallo manzo Allah ya ce wa ghina'aka qabla fakarika, ka ribanci lokacin wadatarka kafin lokacin talauci ya zo ma. Sannan kuma hallo manzo Allah ya ce wa faragaka qabla shughlika, ka ribanci damar da kake da kafin rashin dama ta same ka. Lokacin da kake da dama, kake da fara, kake da yalwan lokaci da dama ta yin ayyuka na ƙwarai, ka ribance shi, kada shugulgulla su zo ma wanda za su hana ka ribanta ayyuka na ƙwarai. Haka kowa ya ƙoƙari ya ribanci damar da yake da. Sannan manzo ya ce wa hayatika qabla mautika, kai bari ma wannan rayuwar taka duka dama ce gare ka ta kai aiki na ƙwarai, to ka ribance ta akan aiki na ƙwarai kafin mutuwa ta zo wadda take yanke ma komai naka. Manzo Allah sallallahu yake cewa a wani hadisi,